Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya mayar da martani daga sakataren gwamnatin tarayya George Akume akan batun da ya yi na cewa 'yan arewacin ƙasar nan su haƙura da neman shugabancin ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato ACF ta shawarci gwamnatin tarayya da cewa ya kamata ta mayar da hankali wajen nemarwa talakawan ƙasa yadda za su samu sauƙin rayuwa, ba wai ta dinga maganar zaɓen shekarar 2027 ba. Masu riƙe da madafun iko na ci gaba da ƙoƙarin ganin sun kyautata wa al'ummar da suke wakilta da ayyukan raya ƙasa domin su ma su ɗanɗani roman demokradiyya. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokradiyya, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana cewa akwai bambancin shekara 6 na tsawon lokacin da Arewa da kuma kudancin Najeriya suka shafe akan shugabancin ƙasar. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne yayin da yake mayar da martani ga kiran da Sanata George Akume, wato sakataren gwamnatin tarayya, ya yi ga masu son shugabancin Najeriya daga yankin Arewa cewa su jira sai shekarar 2031. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya mai da martani ne a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara akan harkokin yada labarai Paul Ibe ya fitar. A cikin sanarwar, Atiku ya bayyana cewa nan da shekarar 2027 yankin kudu zai yi shekara 17 yana shugabancin Najeriya. Idan mai sauraro bai manta ba dai, George Akume ya buƙaci 'yan arewa da ke shirin tsayawa takarar shugabancin ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa da su ajiye burinsu kuma su jira har zuwa shekara ta 2031, lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kammala wa'adinsa na biyu. Sai dai Atiku Abubakar ɗin ya ce yankin kudu ya fi na arewa daɗewa kan shugabancin ƙasar tun bayan dawowar demokradiyya a shekarar 1999. Ina gaskiya da adalcin suke? A shekara ta 2027 yankin kudu zai yi mulki na shekara 17, shekara 8 a ƙarƙashin mulkin Obasanjo, shekara 5 a ƙarƙashin Goodluck Ebele Jonathan, ga kuma shekara 4 a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, yayin da yankin arewa ya yi shekara 11 kawai, domin kuwa 'Yar Aduwa ya yi shekara 3 ne, sai kuma shugaban ƙasa Buhari da ya yi shekara 8. Wannan ya samar da bambancin tsawon shekaru 6 a tsakanin arewa da kudu, lamarin da ya haifar da rashin daidaito a kan mulkin. A kowane hali dai, ikon zaɓe da zaɓar gwamnati ya ta'allaka ne ga al'ummar Najeriya da aka ba su amana da kuma ƙoƙarin gwamnati na mayar da kanta a matsayin wacce ta cancanci samun ƙuri'un jama'ar. Amma shin gwamnatin Tinubu ta cancanci a sake zaɓar ta? Sai dai kash, amsar hakan a bayyane yake ƙarara, Allah ya kiyaye, in ji Atiku Abubakar. To sai dai daga nata ɓangaren, ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin ƙasar nan wato Arewa Consultative Forum, ta bakin sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Farfesa Tukur Muhammad Baba Mafindi, ya shawarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan abin da ya dace ya yi maimakon mayar da hankali akan zaɓen shekarar 2027. Farfesa Tukur Baba Mafindi ya ce bai dace a fara muhawarar zaɓen tun yanzu ba, inda ƙungiyar ta shawarci gwamnatin tarayya da ta mayar da hankali wajen bujiro da ayyuka da kuma samar da ingantacciyar rayuwa ga 'yan ƙasa. Ƙungiyar ta ACF ta bayyana cewa ba za ta ɗauki matsaya na siyasa ba kan wanda za a zaɓa ko wanda za a ƙi zaɓa a shekarar 2027.
Ita ƙungiyar tuntuɓar Arewa ƙungiya ce mai abin da ya shafi Arewa, tana da sha'awa a siyasa amma ba ta da ɓangaranci. Ba za ta ce ku goyi bayan wane ko kar ku goyi bayan wane ba, ko ku ba wa wannan fati goyon baya ko kar ku bata. Ita nazari take na ƙudurorin jam'iyyu da kuma ayyuka na gwamnati, ta ga cewa an tuna da abin da ya dami Arewa. Shi maganan da sakataren gwamnati ba za mu iya ce komai ba, ba za mu ɗauki matakai a kai ba. Wannan 'yanci ne yake da shi na 'yan ƙasa, kuma shi ɗan siyasa ne. To in ɗan siyasa bai yi maganan siyasa ba, maganan mai zai yi? Abin da ya damu talakan Arewa, rashin tsaro, noma.
Samun aiki, kiwon lafiya, hanyoyi shine muka ce mu abin da muke dubawa shine ina aka samu biyan buƙata. Kuma in har aka je za a zauna ana maganan zaɓe na gaba, ba za a sa hankali a abin da yake faruwa yanzu ba. Mu kuma inda muke da sha'awa kenan, me ake wa talaka, ta ya zai amfana. Talaka da kuma ƙungiyoyin siyasa su za su ce wa zai tsaya zaɓe, ba ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ba. Ba mu da hurumin yin haka. Mu ba 'yan siyasa ba ne, ba mu da iko na zartarwa, ba mu da iko na yin doka, ba mu da iko na shashin shari'a. Don haka ba za mu fito fili mu ce dole a zaɓi mutum ba. Mu dai muna ga abin da ya kamata a yi magana yanzu shine yaya za a share wa mutane hawaye a ido.
Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar Arewa Consultative kenan, Farfesa Tukur Muhammad Baba Mafindi. Idan mai sauraro bai manta ba, ko a watan da ya gabata ƙungiyar ta ACF ta dakatar da shugabanta, wato Mamman Usman, bisa wasu kalamai da ya yi inda ya nuna cewa babu wanda ƙungiyar za ta sa a gaba a zaɓe mai zuwa sai ɗan Arewa. To amma su kuwa 'yan siyasa tuni kowannensu ke nuna cewa nasa gwanin shine ya fi dacewa a zaɓa a kakar zaɓen shekarar 2027, musamman ma bayan ganin yadda zaɓen ƙasar Ghana ya wakana a ƙarshen makon da ya gabata, inda babbar jam'iyyar adawa ta NDC ta lashe zaɓen shugabancin ƙasar bayan ta karɓe mulki daga hannun jam'iyya mai mulkin ƙasar ta NPP, kuma haka aka yi zaɓen aka kammala shi ba tare da wani tashin hankali ba. Hakan ce ta sa wasu daga cikin 'yan siyasa a nan ƙasar suke ganin su ma jam'iyyarsu za ta kai bantanta idan lokacin zaɓen ya yi, kamar yadda muka ji ta bakin Lawal Baka nake Ciromawa.
Muna yaba ma dugun ɗari kan Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna ji a jikin mu insha Allahu kai fa za ka zo ka riƙe mana ƙasar nan a 2027, kamar yanda 'yan ƙasan Ghana suka nuna demokaradiyya fa ta shigo Afirka, saboda APC fa ta fa ba mu wuta a ƙasar nan. Saboda haka talakawan Najeriya a shekarun da APC ta yi daga lokacin Buhari zuwa yanzu, ba wani masifu da ba mu gani ba a Najeriya na tsadar rayuwa.
Duk da sun ce jam'iyyar da suka karɓa ce ta lalata ƙasa ga misali, su kuma suka zo suna gyara.
Ai Allah ya saka ma Goodluck Ebele mai nasara, shugaban zaman lafiya na Afirka gaba ɗaya. Saboda lokacin da ka sauka daga kan mulki ka babba man fetur a 85, amma yanzu fa zamanin Tinubu man fetur 1,100 muke sha. Lokacin Goodluck da ka sauka ka ban mana taliya naira 85, amma fa yanzu taliya 1,000 naira 50 muke siya. Lokacin mulkin Goodluck Ebele mai nasara ka ban mana shinkafa naira 100 kwano ɗaya, amma fa yanzu 4,500 muke a wannan kwanon shinkafa.
Wannan duk laifin APC ne?
Da laifin APC ne.
To sai dai Lawal Baka nake ciro ma wannan batu ne a yayin da sauran jam'iyyun adawa ke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar zaɓen shekarar 2027. Domin kuwa tuni muka jiyo Sanata Bello Hayatu Gwarzo, wanda ke matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na shirya Arewa maso yamma, a yayin ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar PDP na ƙananan hukumomi 13 na Kano ta Arewa.
Halin da talakan ƙasar nan yake ciki yau a Najeriya, an shiga halin la ilaha illa, an shiga halin to lallai ilalla sai mun ɗauki hanyar da za mu tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP a wannan ƙadamin. Mu tashi ba dare ba rana, mu kau da tsegumi, mu je da hasada, mu haɗa kanmu, mu yaƙi abokan adawa. Buƙatar mu mu kau da jam'iyyar APC a mulki a Najeriya. Buƙatar mu mu kau da jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Ya kamata mu tashi tsaye mu tabbatar da jam'iyyar PDP ta nasara a jiha, ƙananan hukumomi da tarayya. A haka muke kuma bi izinin Allah ta'ala za a koma. Hausawa suna cewa kada a kawo ranar yau. Wani abin ba a raba. Kai da kake kallo na haraji na nuna zuwa kanka. Haraji na nuna zuwa kanka. An kuɗin da takardu an kawo naɗi da lauje. To amma yanzu da aka fara fafatawa ba kotan ba kan wajen haka ɗin nan. To ya fara fitowa.
Sanata Bello Hayatu Gwarzon na kammala wannan jawabi, sai shi ma tsohon gwamnan Kano kuma tsohon minista Malam Ibrahim Shekarau ya tofa albarkacin bakinsa a yayin wannan taro.
A yau an tabbatar da shugabanni zaɓaɓɓu na ƙananan hukumomi 13 na wannan shiya ta Kano ta Arewa na jam'iyyar PDP. Mun riga mun zo Kano ta Kudu, mun zo Kano ta Tsakiya, mun yi ƙurƙus don tabbatar da shugabancin jam'iyyar PDP a lungu da saƙo na jihar Kano. Waɗannan shugabanni
Wanda aka zaɓa bisa doron tsarin mulki na jam'iyyar PDP, wanda hukumar zaɓe ta ƙasa shiyar jihar Kano ta shaida, jami'an tsaro na Kano suka shaida, shugabancin jam'iyya na ƙasa baki ɗaya ya turo waɗanda suka gabatar da wannan zaɓuɓɓuka.
Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau kenan. Da wannan kuma za mu leƙa yankin kudancin Kano, inda muka karɓi bakuncin Honorable Suwidi Nasiru Ziyara, wanda muka jiyo shi yana tabbatar da cewa za su bibiyi aikin da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya samo wa yankin na gyaran madatsun ruwa domin inganta harkokin noman rani, inda Suwidi Nasiru Ziyaran yake cewa za su yi hakan ne domin gudun kada a yi musu aikin baban giwa.
Ina jama'ar Kano ta Kudu masu neman ci gaba. Jiya mun ji labari a rediyo, santa mai wakiltar Kano ta Kudu ya ce gwamnatin tarayya ta kawo aikin channel da gyaran dama-damai wanda za a yi a Kano ta Kudu. To ɗan kwamitin nan yanzu aiki ya same mu. Wannan malamalan kuɗi da gwamnatin tarayya ta sa domin gyaran dam da yin channel channel na Kano ta Kudu, wanda a kirarinsu sun ce wai iya hekta 3,000 za a yi. Wannan kuɗi biliyan 95 ya isa kowace local government 16 a yi mata dam, sannan kuma a zo a yi mata channel hekta 3,000. Za mu ba aikin nan sahu bayan sahu mu ga an tabbatar an yi wannan aiki, domin ba za mu yadda da irin aikin da ake yi na baya sai a je gwamnatin tarayya ta sa kuɗi, amma daga ƙarshe sai a yi hanyar Bauchi da kuɗin.
Tsohon ɗan takarar majalisar jiha kenan na ƙaramar hukumar Sumaila, Honorable Suwidi Nasiru Ziyara. To amma daga ƙaramar hukumar Kumbotso ma mun jiyo Abdullahi Gwazaye ya shigo yana cewa Sanata Abdurrahman Kawu Sumailan baya taɓuka komai a majalisar dattawan, inda har ma ya ce mutanen yankin sun fara cewa za su dawo da na baya domin ya maye gurbinsa.
Mun jiyo Sanata Kawu Sumaila ya tara al'ummar Ajingi. Wannan labari da kake ta basu ai ba zai amfanar da su da komai ba. Ai tun da suka zaɓe ka ka zama sanata, sun baka dama, Kawu Sumaila, ka je kai yaƙi da azzalumai a zauren sanatocin Najeriya. Amma yau aka shigo da wannan ƙuduri na laftawa talakan arewa haraji, har aka yi aka gama ka kasa cewa kanzil. A tunanin mutumin Kano, in aka zaɓi Kawu Sumaila zai je majalisa ma sai ya ce sai an ƙaddamar da shari'ar musulunci a Najeriya, yadda kake nuna kai mai san addini ne. Sannan a tunanin mutumin Kano zai yi tunanin kawo wannan kuduri da aka shigo da shi na lafta haraji, kan ma a shigo da shi sai ka daka tsalle ka karya sandan majalisa, ballantana ma a samu damar karanta shi. Yau su Sanata Ali Ndume su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka yi sebin ɗin arewacin Najeriya. Shi yasa al'ummar Kano ta Kudu suke cewa Sanata Kabiru Gaya dawo dawo, domin ba za a taɓa haɗa kai da Gaya a cutar da arewacin Najeriya ba. Kuma Sanata Gaya a cikin shekara 1 zuwa 2 zuwa 3 ya ayyuka, amma kai yau shekara ka 2 babu aiki tangible guda ɗaya da ka kawo a Kano ta Kudu.
Abdullahi Gwazaye na jam'iyyar APC kenan daga karamar hukumar Kumbotso. To amma duk da irin wannan adawa bata hana wasu daga yankin kudancin Kano yaba wa sanatan ba, domin kuwa Kawo Abdu daga mazaɓan Gurduba ya shigo domin yaba wa Sanata Abdulrahman Kawu Sumailan bayan da ya gwangwaje shi da injin ban ruwa, har ma yake cewa su kam yanzu ma suka fara zaɓensa a matsayin sanata mai wakilcin kudancin Kanan.
Ina mai yi wa mai girma zababben sanatanmu na Kano ta Kudu godiya da alkhairin da ya zo mana da shi, wanda yake tun da muke babu wani ɗan siyasa da ya taɓa bamu wannan roman demokuraɗiyya ingantacce, wanda yake da yardar Allah irin mu da aka baiwa, insha Allah rufin asiri ya zo mana 100%, domin ya ban inji kyauta, ya ban rijiya kyauta, da mesa ta mai makogoro da mai zub da ruwa. Kawu Sumaila zababben sanatanmu na Kano ta Kudu, mu mar godiya, Allah Ubangiji ya bashi iko yayi ya tayi ya tayi ya tayi har ƙarshen rayuwar mu. To da noma dai 100% sai dai mu haɗin hannu mu sai injin nan domin ba ƙarfi sosai. Gashi sai Allah da ikonsa wannan zababben sanata namu ya zo ya ba mu injin nan kyauta, ba sisi mu ba kowa mu he ƙuri'a da muka bahi, kuma insha Allah ƙuri'a yanzu ya fara ganin ta ma a garin mazaɓar Gurduba Zangon Guliya. Ni ba zan taɓa kamanta da Kawu Sumaila ba har abadan abada, domin ban taɓa samun ɗan siyasar da ya taɓa yi min wannan alkhairi ba, kuma haƙiƙa daidai gwargwado ina da ita 100%. To amma ban taɓa samun wannan tsintuwa ba dai alkhairi, sai yau ɗin Allah ya haɗa da ita randanar Kawu Sumaila ta yayyafo kaina. Fatan da nake wa mai girma sanatan mu na Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, wannan kujera Allah Ubangiji ya sa wata rana shugaban ƙasa za mu gan shi ya da alamu akwai adalci.
Irin wannan yabo da Kawu Abdun ke wa sanatan nasu na kamanceceniya da yadda tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya, wato Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ke shan yabo daga magoya baya bisa yadda yake jibintar lamaransu duk da cewa ba shi da wani mukami a gwamnatance. Kamar yadda muka ji daga bakin Umar Umar, wanda ya rabauta da kuɗin makaranta da ya daɗe yana nema.
Ba abin da zan ce da AA Zaura sai godiya bisa ga wannan tagomashi da aka yi min. Na zo Honorable Lahir Mai Huddadu ya fi so a irga akan issues na kuɗin makaranta 260,000. Na zo kuma Allah ya sa an samu kuɗin nan 260,000. Honorable Lahir Mai Huddadu, ina ƙara godiya, ƙara miƙa min gaisuwa wurin AA Zaura. Allah Ubangiji ya dafa masa, Allah ƙara arziki. Ko ba komai, zuwan da nake zuwa wurin Honorable Lahir Mai Huddadu, yanayin karɓar da ake min ma, ko da ban samu kuɗin ba, a mun kalamai masu daɗi, iya wannan kaɗai ma aka yi min sun buƙatar. To alhamdulillah, tunda Allah ya sa an samu wannan kuɗi, ina ƙara godiya wa Ɗahir Mai Huddadu da kuma AA Zaura. Allah Ubangiji ya bashi kujerar gwamnan jihar Kano baki ɗaya ma. Allah Ubangiji ya taimake shi kamar yadda yake taimakon al'umma. Na yi ba daidai ba saboda wurin zaɓe da aka fita na ga abubuwa da dama dai, gaskiya ban samu na zaɓe shi ba, amma na yi alƙawarin cewa nan gaba mai zuwa kowace kujera ya fito zan iya bakin ƙoƙari na na ga na samu na zaɓe shi, wani nawa ma ya samu ya zaɓe shi.
Wataƙila a iya cewa waɗannan kalamai na Umar Umar mai lakabin Alhajin Hadeja na da alamun gaskiya, domin kuwa Dr. Bashir Abdullahi Ismail, wanda ke matsayin coordinator na gidauniyar AA Zaura na ƙasa baki ɗaya, ya tabbatar mana da irin ayyukan da wannan cibiya tasu ke gabatarwa kamar haka.
Muna da tsari na shirye-shirye da muka yi na tallafa ma mata da matasa. Kamar yanzu akwai wata cibiya da muka yi na koya musu sana'o'i irin koyon ɗinkin tela, yin sabulu, yin kiwo na kaji da kifi. Kuma bayan mun koyar da su wannan, kuma muna ba da ɗan jari wanda za su je su fara da kansu. Mun taimaka musu ƙwarai a wannan cibiyar tamu. Har wa yau muna ɗaukar nauyin gyara makaramin makaranta ta firamare da kuma secondary school, har ma da ginawa. Mun gina masallatai da dama a wurare daban-daban, ƙauyuka da a cikin birane. Kuma har wa yau mun gina boreholes da rijiyoyi daban-daban ake da buƙata. Akwai manya-manyan ayyukan da muke a kansu. Akwai babbar police station wadda muke ginawa. Har wa yau muna da cibiya da muke son mu ƙarasa wadda an fara aiki ta kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa, wadda za mu yi training da a horar da matasa da mata.
Dr. Bashir Abdullahi Ismail kenan, coordinator na cibiyar AA Zaura ta ƙasa. Shi kuwa Honorable Aminu Traveling daga ƙaramar hukumar Dala ya yi mana bayani ne a yayin taron rabon alawus da Sanata Barau I Jibril ke yi ta hannun Comrade Alasan Uba Idris na sama da mutum 100 a ƙaramar hukumar Dala.
Wannan taro da ka gani, kusan duk watan duniya muna kiran al'ummar karamar hukumar Dala kuma masoya da magoya baya na gidan mai girma Distinguished Senator Dr. Barau I Jibrin Maliya CFR, domin jagoranmu Honorable Kwamar Alasan Uba Idris yana ba da allowance duk wata sama da mutane 100 wanda suke amfana da wannan kuɗaɗe da ka gani muke raba ambulan, domin allowance ne wanda yake karɓa da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ya bashi mukami. Ya ce shi wannan mukami da aka bashi ba shi aka ba ba, al'ummar karamar hukumar Dala aka ba, kuma al'ummar gidansa aka ba. Don haka wannan kuɗi da yake ɗauka na allowance ɗinsa daga Abuja, in ya zo zuwa yake dire mana su, mu kuma mu fasalta shi kowace mazaɓa su amfana, a rarrabawa dukkanin al'ummar da suke wannan mazaɓa. Shi sa zaka ga gidan yau ya cika makil. Mun zo za mu gudanar da wannan ba da allowance da muke din na wata-wata yake towowa daga wajen jagoran mu Kwamar Alasan Uba Idris da kuma mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Honorable Aminu Traveling, shugaban ƙungiyar Alasan Solidarity Forum daga ƙaramar hukumar Dala. Da wannan kuma za mu ƙetara yankin arewacin Kanan domin jin yadda Honorable Ibrahim Hamisu Cidari yake bayani a yayin ƙaddamar da aikin hanya a yankin da yake wakilta.
Da farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri domin kaddamar da wannan aiki na hanya wadda ta tashi daga wannan gari na Jiganda za ta bi ta Cidare ta ƙarasa Ɗanbatta Road Safety mai tsawon kilomita 10.5. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyi guda 12 da na fitar na sa su a gaba An ce idan za ka sama ka taka leda to ka rage. Akwai hanyoyi a ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa guda 12 wanda na yi list ɗinsu na sa su a gaba. Wannan ita ce ta ɗaya za a kaddamar a yau. Akwai ta biyu ga Bature zuwa Gwanda, in Allah yadda sati mai zuwa ita ma za mu kaddamar da ita. Cikin shekara 4 nan za mu ga cikin guda 12 nan guda nawa za mu samu. Akwai hanyoyi da suka tashi suka gabas da Ɗanbatta ɗin nan, dukkaninsu za su zama kwalta nan da shekara 4 masu zuwa.
Bayan kammala jawabin na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Ɗanbatta da Makoɗa, wato Injiniya Hamisu Ibrahim Cidari, sai muka ji Abdullahi Sabo Jidanya, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Durma, yana bayanin godiya kamar haka.
Akalla sama da shekara 16 muna ta faman neman wannan hanyar, mun zaɓa mun sake zaɓa karo daidai har sau huɗu ba a yi mana ita ba. Yanzu a sakamakon haka mutanen Katsina ma suna amfanin hanyar nan, rahinta sun daina zagayawa nan. Da an sun tawo da kayan abinci nan muke tare muna saye muna ba su kuɗin su suna tafiya, to yanzu sun koma ta mil 9. Amma mai girma dan majalisar tarayya wanda muka sake zabo sabo fil Injiniya Hamisu Ibrahim Shirari mai wakiltar Makoda da Dambatta ya zo bai cika shekara 2 ba ya kaddamar da ita yau. Alhamdulillah, mun wa Allah godiya, muna mashi addu'a Allah ba shi kujera da talanka wannan. Amma na ba sun tsoratar da mu, amma mun zaɓe shi bisa cancanta da alƙawari, mun san zai kamanta kuma gashi ya aiwatar. Ya zaɓa mu shi za mu zaɓa. Yan kwando sun ce shi za mu zaɓa, mun yi haƙuri mun yafe musu kuma za su yi. Ga jajan kuluna ga sunan ba sun ce sun ajiye saboda wannan hanyar da mai girma dan majalisar tarayya zai aiwatar, su ma sun ajiye sun ce mun yi haƙura mun yafe musu, kuma mun yafe musu, za su zo mu yi tafiya tare da su 100%.
Da kalaman na Abdullahi Sabo Jidanya kuma za mu leƙa jihar Jigawa, inda sabon shugaban ƙaramar hukumar Roni, wato Dr. Abba Ya'u Roni, ya kai ziyarar ƙarfafa gwiwa ga Dr. Nuruddin Muktar, wani likita a babban asibitin na ƙaramar hukumar ta Roni, domin yaba masa kan yadda ya jajirce wajen tallafawa al'ummar wannan ƙaramar hukuma da ma na makwabtanta.
Mu nuna maka godiyanmu mara iyaka na yadda kake kula da al'ummanmu, kuma na samu labari tsawon shekaru kana wannan aiki. Da na tsaya na bi diddigi sai na ga ai ba abin da kake illa kawai ba da kai ma gudunmawarka a matsayinka na mutum mai son taimakon al'umma, amma ba wai dan abin da muke baka ba. Tunda ina da friends doctors da yawa wanda na san irin yadda suke ta tafiya su je other hospitals, musamman private, su samu kuɗaɗe linkin ba linkin irin wanda muke baka. To gaskiya wannan ina tunanin ma abin da ya kamata mu yi a in charge, za mu yi ƙoƙari mu baka wani award daga local government ɗinmu na ambasadan lafiya. Saboda haka gaskiya muna matuƙar godiya kuma muna so mu ƙara ma ƙarfin gwiwa. Sannan idan Allah ya yarda duk wani goyon baya da ake nema daga local government mu za mu bayar da shi. Dan hali yayi ma dan ƙarin da muka yi za mu kuma ƙarawa in Allah ya yarda, insha Allah.
Bayan waɗannan jawabai na shugaban ƙaramar hukumar, wato Dr. Ya'u Roni, sai shi ma Dr. Nuruddin Muktar ya yi nasa jawabin na nuna godiya da wannan ziyara da kuma irin niyyar da yake da ita na ci gaba da tallafawa marasa lafiyar da ke wannan yanki baki ɗaya.
Hakika na ji daɗin wannan karamawa da shi mai girma chairman ya yi min. Wannan hakika ba ƙaramin karamawa ba ce, duba da yadda ya kawo mana ziyara kan gaba akan aiki domin ya ga abin da muke yi, sannan kuma ya ƙarfafa mana gwiwa. Wannan hakika ƙarfafa gwiwa. Akalla in kana yin wani abu, ko da dai kana da niyya mai kyau don Allah kake, to kana buƙatar ka ga appreciation daga ainihin mutanen da kake wa. Kamar yadda shi in charge ya sani, tun da na zo NYSC garin nan 2018 har ka yanzu nan. Kuma a wannan lokacin da na zo NYSC, na zo garin nan da niyyar shekara ɗaya ne kacal. Bayan na gama wannan shekara ɗayan, abin da na so na yi shine na koma ƙauyen mu na ringa Kiru local government. Duka mutanen Kiru suna sa ran ina gama NYSC zan koma can na ringa zuwa. Amma sakamakon yanayin yadda na ga yadda ake karɓata da yanayin appreciation su kansa na mutane da yanayin addu'ar da mara lafiya zai maka bayan ka duba shi, sai na kalli abin na ga cewa to ai da Roni da Kiru duka mutane ɗaya ne. Ni ma kaina ina godiya.
Dr. Nuruddin Muktar kenan, likita a asibitin da ke karamar hukumar Roni. Idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, Alhaji Hussaini Baba AU ne ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano bisa yadda ya amsa kokensu na rashin wutar lantarki a inda masana'antunsu suke a karamar hukumar Nasarawa.
Da farko dai za mu miƙa godiyanmu ga wannan gwamna mai hazaƙa. Mun yi kuka, ya ji kukanmu, kuma ya kafa kwamiti mai ƙarfi, kuma ba wai ya kafa ba ne ma abin sha'awa, yana bibiyan ma kwamitin. KEDCO sun haɗu da 'yan kwamiti da aka kafa da kuma 'yan ƙungiya, sun yi aiki ba dare ba rana har sai da aka tantance al'amuran da suke faruwa kuma aka yi maganinsu. Da haka muke miƙa godiyanmu ga mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf da kuma.
'Yan kwamiti da ya kafa da kuma 'yan KEDCO su ma kwamitin da suka kafa da kuma 'yan ƙungiya su ma kwamitin da suka kafa. Yanzu 'yan KEDCO ƙorafinsu ya warware, kuma su ma 'yan ƙungiya ƙorafinsu ya warware. 'Yan KEDCO sun mai da wuta kuma sun yi wani alkawarin komai zai ci gaba insha Allah. To muna godiya ga dukkanin waɗanda suka sa hannunsu akan wannan al'amari ya tabbata. Sannan kuma muna daɗa kira ga dukkanin masu kamfanoni da suke da bil wanda ba su biya ba su yi maza su garzaya su je su biya. Duk wanda bai biya ba in KEDCO ta ɗage masa wuta, iya shi kaɗai za ta ɗage wuta. Kuma muna ba da tabbaci bi iznillah da farashin mai da farashin roba zai yi ƙasa in Allah ya so yarda. A matsayin wannan wuta ta tabbata babu ɗauke-ɗauke irin yadda ake na baya.
Alhaji Usaini Baba AU kenan, wato shugaban dattawa na Dakata Small Scale Industry wanda ake kira da AU.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a madadin mashirin shirin na wannan rana wato Murtala Abdullahi Ɗan Sudu da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.